Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta karyata zargin karkatar da naira tiriliyan 8 don amfaninta a zaɓe mai zuwa. Ana ci gaba da gwabza faɗa tsakanin dakarun Mali da haɗakar 'yan ta'adda da 'yan tawayen Fula a wasu sassan ƙasar a kwana 2 a jere. Miliyoyin mutane a ciki da wajen Tehran sun halarci jana'izar jagora addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da harin Amurka da Isra'ila ya kashe a yaƙin su da Iran. To ga labaran yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta musanta ɓoye wata naira tiriliyan 8 daga cikin kasafin kuɗin bara don amfani da ita a zaɓe mai zuwa. Wannan zargin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan fallasar samar da wata hukuma ta bogi wadda har yanzu ake musayar kalamai a tsakanin shugaban hukumar da kuma gwamnati da ta ce mutumin ɗan damfara ne. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan na matsayin martani kan zargin da Atiku Abubakar, jagoran adawar ƙasar, ya yi na cewa akwai wasu kuɗi da yawansu ya kai naira tiriliyan 8.8 da wata biliyan 8 ta daban da ba a sanya su cikin kasafin kuɗi ba, kuma babu cikakken bayani kan abin da aka yi da su. A don haka ne ya yi zargin cewa an zuba su cikin wata taskar adana kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe. Ko da yake Atiku Abubakar ya yi wannan zargi ne bisa dogaro ga rahoton asusun bayar da lamuni na IMF wanda ya fara wannan zargi, amma gwamnatin Najeriya ta ce daga IMF ɗin har Atiku ba su da cikakkiyar hujja kan wannan zargi. A cikin zargin da IMF ɗin ta yi ta bakin wakilinta a Najeriya Christian Ebeke, ta ce akalla kaso 2 na yawan tattalin arzikin ƙasar ya yi batan dabo, kuma har yanzu gwamnati bata yi bayanin yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe ba. Tun bayan wannan zargi, 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka fara caccakar gwamnati tare da matsa mata lamba kan ta yi bayanin inda kuɗaɗen suke, yayin da wasu ke kiraye-kirayen kan shugaban ƙasar ya yi murabus.
To gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadde kan kisan 'yan ƙasar ta biyu a Afirka ta Kudu, inda ta nemi a gaggauta gudanar da bincike tare da gurfanar da waɗanda ke da hannu a lamarin. Haka ma gwamnatin ta bayyana matuƙar damuwarta dangane da halin da 'yan ƙasar ta ke ciki Afirka ta Kudu a yayin da kai hare-hare kan baƙi ke daɗa ƙaruwa. A wata sanarwa da ministan harkokin wajen Najeriya ta fitar jiya Lahadi, gwamnatin ta bayyana sunayen 'yan ƙasarta da suka rasu Afirka ta Kudu da Emeka Shar da kuma Musa Yunana Jo. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun kashe akalla manoma tara a wani sabon harin da suka kai a yammacin ranar Asabar a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rahotanni sun ce wato 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 3 na yammaci, daidai lokacin da manoman ke tsaka da aiki. A cewar wasu mazauna yankin da rikicin ya barke bayan yunƙurin sace mashin ɗin wani manomi bai yi nasara ba. Wani mazaunin yankin mai suna Ibrahim Garba ya ce ɗan bindiga guda ya rasa ransa yayin wannan rikici. Rikici ya sake barkewa a Mali tsakanin sojojin ƙasar da ke samun goyon bayan sojojin hayar Rasha da kuma mayaka masu ikirarin jihadi na JNIM da ke kawance da 'yan tawayen Abzinawa, bayan da suka kai hare-hare sansanin soja a ƙarshen mako, abin da ya sake haifar da barazana ga shugabannin ƙasar ta Sahel da ke fama da rikice-rikice. Ka misali haɗa mana wannan rahoto.
A wata sanarwa da rundunar sojin Mali ta fitar ta ce hare-haren sun shafi garuruwan Anefis da Aguelhok da kuma Gao da ke arewacin ƙasar, akwai Sevare da ke tsakiyar ƙasar, sai kuma Sinarova da ke kudancin ƙasar. E zuwa tsakiyar ranar jiya Lahadi, 'yan tawaye ne ke ci gaba da iko da garin Anefis, sannan kuma akwai wasu sojojin ƙasar da suke tsare da su. Su ma mazaunin garin Gao sun ce sojoji sun datse dukkanin hanyoyi, ba wanda ya iya fita daga gida, ga kuma ƙarar fashe-fashen da suke ji. A garin Sevare, wani mazaunin garin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewar sun ji ƙarar fashe-fashe da safiyar jiyan. Sai dai rahotanni na nuna cewar ba a sake samun tashin rikici a tsakiya da kudancin Mali a jiya ba. Yayin da wasu majiyoyi suka shaida wa Reuters sun ga jerin gwanon motocin soji ɗauke da makamai sun shiga Bamako, babban birnin ƙasar, wanda ake ganin sun fito ne daga makwabciyar ƙasar. Bayanai sun nuna cewar an hana wasu jiragen sama masu saukan ungulu na sojin Mali sauka a wani sansanin su bayan da suka kai ɗauki ga waɗanda suka samu raunuka a sanadiyar hare-haren.
To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce ta cafke kimanin ton 77 na gurɓatattun kayan abinci da jarsu ta kai sama da sefa miliyan 200 a hannun 'yan kasuwa yayin wani samame da ta kai a shaguna da kasuwanni da ke faɗin ƙasar. Ministan kasuwancin Nijar Abdullahi Saidu ya fitar da labarin a ƙarshen mako yayin zantawarsa da gidan talabijin ɗin gwamnati, inda ya ce an laftawa 'yan kasuwar da ke da hannu a lamarin tare sama da sefa miliyan 100.